Gwamnatin jihar Kano ta shirya horas da matasa 2,000 da za a koya ma aikin sana'ar POS a faɗin jihar ta Kano. Wanda kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon, gwamnatin ta yi tanadin dukkanin kayan aiki kama daga kujeri, tebur-tebur da kuma su kayan POS ɗin da kuma kuɗaɗen za a bai matasa domin ainihin koyar da su wannan sana'a domin su samu abin dogaro da kansu. Da wannan dai za mu iya cewa gwamnatin His Excellency Abba Kabir Yusuf ta zo ne domin ta magance irin matsaloli da kuma ta magance dukkanin wasu hanyoyi da suka zama matsala ga matasa a wannan jiha ta Kano. Kamar yadda kuka sani, jihar Kano jiha ce ta kasuwanci, wanda kamar yadda kuka sani a kwanakin da suka shuɗe, gwamnatin jihar Kano ta tura kusan matasa 200 zuwa ƙasar India domin cigaba da karatunsu, wanda kuma a wannan karon ta ɓullo da wannan sabon shiri na ganin cewa matasa da ke gida su ma ba a bar su a baya ba, an ba su sana'a da kuma jari da za su dogara da kansu domin su taimaki 'yan uwansu, iyalansu da sauran mutane. Tabbas a wannan karon za mu ce gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta zo gwamnati ta farko mai kishin matasa da kuma kishin al'umma.